Alhaji Usman Ɗanyaro ya ce akwai cikakkiyar dama da 'yan kasuwa ke da ita a yanzu na kawo kayayyakin masarufi a cikin kasuwanninsu waɗanda al'umma za su yi amfani da shi a wannan lokaci. Ya ce a yanzu kamfanoni sun sarrafa kayayyaki masu yawan gaske da zai iya isar mutanen jihar Kano da ma makwabtanta ba tare da samun tsadar kayan ba. Alhaji Usman Ɗanyaro ya kuma ce babban bakin cikinsa a yanzu shine yadda wasu baragurbin mutane ke sayarwa da mutane gurɓatattun kayayyaki a cikin kasuwanni waɗanda suke kaiwa cikin unguwanni. Yana mai cewa suna ɗaukar tsatsauran mataki kan duk wanda suka kama da irin wannan mummunar ɗabi'a.
Daga bayanan da muka yi yanzu ya nuna cewar kaya bana insha Allah ba za su samu hawa irin wanda suka samu a bara ba. Kuma mun faɗi dalilan cewar bara an zo ana cikin tsakiyar corona ne, 'yan kasuwa ba su samu dama su kayan su ya zo ko su sayar ko su kawo ba. Amma bana akwai cikakkiyar dama, sannan kamfanin da suke sarrafa kaya suna da kaya, ba su da matsalar rashin kaya. Na haka dama abin da ya faru shine buƙata ce ta zama tafi ƙarfin abin da ake da shi na sarrafa. Yanzu kuma muna ganin abin da aka sarrafa din ya fi ƙarfin bukatun jama'a. Na haka ba ma tsammanin a samu wani yanayi na tashin farashin kaya. Shine tabbacin da zai yi kasa da al'umma shine cewar akwai kaya yanzu, musamman a wannan lokaci ne mai albarka, lokacin azumin watan Ramadan, za a samu kaya isassu a kasuwa, kuma farashi muna da yaƙini insha Allah ba zai tashi. Eh to, wannan abun bakin ciki ne a gurinmu, kuma muna fata duk yayin da muna ba hukuma da abin ya shafa haɗin kai cewa duk wanda ya zo da kaya gurɓatacce ko kayan da ya zama ya yi expire ko kayan da bai kamata ɗan adam ya amfani da shi ba, wato a sanar da hukuma ta kusa. Kuma muna ba da hukuma haɗin kai cewa a tsaftace kasuwanci da kayayyakin da al'umma za su yi amfani da shi. Yawancin mu daga cikin mu muke tona asirin waɗannan masu mugun aiki. Don haka ba ma cikin masu goyon bayan haka, kuma muna baƙin ciki da haka ma ya faru, wanda wani ya zo dan kawai cutar da mutane ya samu kuɗi. Don haka mu ma kanmu ba ma cikin goyon bayan wannan abin da ke faruwa, muna ma taimakawa wajen an daƙile wannan al'amarin.
Sai dai kuma ya ce matsalar ƙarin kuɗin kayayyakin masarufi ta ƙaru ne a cikin watanni 9 da suka gabata, wanda hakan ke da nasaba da yadda kayayyakin suka tashi da kuma karyewar farashin dala.
To kamar da na faɗa ne shine cewa yayin da kaya ya zama akwai ƙaranci, to za a samu watakila kaya hau. Amma abin da na faɗa yanzu shine cewar a kamfanuka musamman a bara an samu tsada ta sukari, kuma kamfanukan sukari yanzu sun yi ƙoƙari sun kawo sukari da yawa, kuma farashin sai na nan available ba tare da zai tashi ba. Wannan shi ma babban wani hoɓɓasa ne da muke ganin gaba gaba ne, muna yawa kan fatan alheri nan gaba a samu irin wannan yanayin ya kamata a ce kaya ma rage aka masa ba tashi ba. Abin da na fi shine dama cewar wannan ƙarin ya faru ne a shekara guda, ba lokaci ɗaya ya faru. Har na ce kusan kowane wata an ƙara taliya kusan naira ɗari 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 zuwa wata 12 nan. Yan ta kai 4,000, amma daga kamfanin da suke sarrafa ta ne, ba daga 'yan kasuwa. Cewa ya kamata hukuma ta rinka sa ido akan kamfanuka kafin su yi ƙari, su gaya mata me dalilin da yasa suka yi ƙari.
Alhaji Usman Ɗanyaro ya ce hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ta tallafawa harkar kasuwancin jihar Kano, duba da yadda hukumar ta shiga tsakaninsu da kamfanoni domin samun kayayyaki masu sauƙi.
Alhamdulillah, tasiri a gurinmu yanzu mun ce wannan abin ya taimake mu, domin yanzu an zo an hukuma ma ta su gane me kasuwanci, menene yan kasuwa, me abin da ɗan kasuwa zai iya yi, me ba zai iya yi ba, sai dai a samansa. Kuma daga zuwa daga taro da ta da mu da abin da ya faru tsakanin mu ita ta kai har manyan manyan kamfanin da suke sarrafa komai, ta san me matsalolinsu, ta san kuma me hurumin mu yan kasuwa. Wannan ya taimake mu ma an gane me matsayin mu, wanda watakila wannan zai sa ya zama cewa al'umma ma ta fahimce mu, ita gwamnati ma ta fahimce mu, sauran matsaloli su zama cewar sun zama sauƙi a tare da mu. Wannan ya ba mu farin ciki sosai. Da dama daga yan kasuwa suna son hukumar ta rinka sa ido tana tafiya da mu kafaɗa da kafaɗa domin sama wa al'umma sauƙi. Kamar kowane irin yanayi, duk yanayin da ya shigo mu muna maraba, domin in wajen sati ɗaya da suka wuce shugaban hukumar nan ya zo, ba zuwa ya yi da ya rufe shaguna ba, yanzu zuwa ya yi mu zauna da shi, ya ba mu girmamawa, aka zauna aka tattauna matsaloli, ya san meye matsalolin mu, me za mu iya yi, me ba za mu iya yi ba. Daga nan ya ɗauka wani abun ya kai wa gwamnati ma, wani abun kuma ya tafi da shi kamfanukan da suke sarrafa suke hulɗa da mu. Nan mu a gurin mu taimako ne, muna farin ciki da abin da yake faruwa. Yanzu wataƙila an fahimce mu, daga wannan fahimtar aka yi mana sai ya zama a bana duk kamfanin sun yi ƙoƙari sun yi production na kaya sun turo kasuwa. Wannan ya ba mu dama yanzu ba ma dar, kuma muna yawan al'umma albashi cewa ba za a samu hauhawar farashin kaya a wannan lokacin na azumi ba.
Hakan dai na zuwa ne a daidai lokacin da azumin watan Ramadan ke gabatowa, yayin da mutane ke fargabar samun tsadar hauhawar farashin kayayyakin masarufi a jihar Kano. Safara'u Tijjani Adam, Freedom Radio.